Fashar holiya gwamna Dauda ya tafi ƙasar Amurka ba, hasali tafiya ce da ta shafi gwamnonin da suke da buƙatar kawo sauyi da kuma canjin yanayi a jihohinsu. Tafiyar ta haɗa da gwamnan Kaduna, gwamnan Katsina, gwamnan Kebbi, gwamnan Filato, gwamnan Niger da kuma gwamnan Benue, sai kuma gwamna Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara. Sun gana da ofishin, sun kai ziyara a ofishin jakadancin Nigeria da ke ƙasar Washington, inda suka gana da shugaban ofishin jakadancin Uzoma Emenike tare da wakilan ƙasa da ƙasa, inda wannan ganawa take nuna gamayya ko kuma haɗin gwiwa da ƙungiyar da akan ICT, harkar ilimi, harkar abinci da kuma kawo tsaro da canjin yanayi a waɗannan jihohin da waɗannan gwamnoni suke wakilta. Wannan tafiya ce da gwamnan da yake da kishi ko yake da matsaloli a yankin shi suka gabatar. Wannan tafiya ce wacce za ta kawo canjin yanayi da kuma ci gaba da kuma sauye-sauye da canjin tsare-tsare da yawa a jihohin waɗannan gwamnonin da suka gabatar da wannan tafiya, wanda an samu saɓanin ra'ayi ko kuma saɓanin fahimta a wurin mutane da yawa, musamman 'yan adawa, wanda dukkanin gwamnonin da suka gabatar da waɗannan tafiyar, gwamnonin jihohi shida banda gwamnan jihar Zamfara, dukkanin waɗannan jihohin gwamnoninsu suna mabiyan ko kuma al'ummar jihohin suna jinjina da bugun gaba da gwamnoninsu saboda samun damar yin wannan tafiya, domin tafiya ce da za ta amfani jiha, wanda a jihar Zamfara ba haka ba ne. Mutane da yawa suna ƙoƙarin sukar gwamna ko kuma jefa wasu maganganun da ba haka ba a wurin gwamnati bisa wannan tafiyar da gwamna ya gabatar. To waɗanda ba su sani ba su wayar wa kansu da kai ko kuma su ba wa kansu amsa ko kuma su yi browsing domin tabbatar da wace irin tafiya ce wannan gwamna ya yi. Idan za ku duba, gwamna bai ma samu damar halartar sallar Idi a jihar Zamfara ba, wanda hakan ba ya faru a sanansa ba ne. Hakan ya faru bisa fafutuka da faɗi tashi da duk wasu fighting da gwamna yake yi akan samun ƙarin achievement a jihar Zamfara. To alhamdulillah, muna ƙara yin addu'a ta fatan nasara, farin ciki, ci gaba da kuma samun ƙara kawo zaman lafiya da kuma tabbatar da tsare-tsaren da yake so a jihar mu ta Zamfara da ta Dauda Lawal Dare, tare da ƙara yin kira ga gwamnati cewa gwamnati ta yi waiwaye zuwa ga marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suka yi gwagwarmaya a kanta, domin mutane da yawa ƙura ta kai bango, aski ya kai gaban goshi, har ya zama na 'yan adawa suna sukar waɗanda suka yi wannan gwamnati da wani suna ko kuma shagube akan ce masu masu tallar turmi. Sanin kanku ne, mu wakilai ne na jama'a. Duk wani abu da yake faruwa a society muna ɗauko shi mu isar wa gwamnati, domin mu ne wakilan gwamnati a cikin al'umma. Duk abin da muka faɗa ba ra'ayin kanmu ba ne, abin da za mu faɗi wanda ya zama na ra'ayinmu ne, sai dai mu faɗe shi don wayar da kan al'umma. Amma mafiya yawan saƙonnin da muka isarwa, muna isar da su ne da muna karɓo su ne daga al'umma mu isar zuwa gwamnati, domin muryar mu tana kaiwa gwamnati. Allah ya samu dace.